Allah baka da tausayi. Ubangiji, ka fuskanci mugayen da suke mana sharri a arewa, ka haɗa su da rashin tausayinka. Allah ya kace-kace da su, Allah ya wargaje su.
Sheikh Nazifi wato ya yi wannan magana ne wadda yanzu ake ta yawo da ita a kafafen sada zumunta da muhawara na social media. Sheikh Nazifi dai ya faɗi wa'innan kalamai wa'inda kuma bai cancanci a maimaita su ba, sai dai ana kallon cewa Sheikh Nazifi lallai wannan kalaman da ya faɗi nasa akwai tarin kuskure a ciki, domin kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wato mai kowa mai komai, an tabbatar da cewa shi mai tausayi ne, sannan kuma shi ne ya halicci dukkan wani ɗan adam. Saboda haka bai kamata a ce Sheikh Nazifi wato Alkanawi ya hito ya faɗi irin wa'innan kalamai ba, domin kuwa wa'innan kalamai da Sheikh Nazifi wato Alkanawi ya faɗi, wa'innan kalamai kwata-kwata ba su kamata ba, kuma bai kamata a ce ya faɗi wa'innan irin kalamai ba, domin kuwa akwai tarin kuskure akan wannan kalamai nashi. Sai dai ana kallon cewa kalaman da suka cancanci Ubangiji kyawawa ne, domin kuwa ba a haɗa, wato ba a faɗi ma wato Ubangiji ko a dangana mashi abubuwa waɗanda aka tabbatar da cewa marasa kyau ne. Ya kamata lokacin da za a ambaci Ubangiji, to ya kamata a ce abubuwa ne masu kyau za a danganta Ubangiji da su. Shi yasa ake kallon cewa wato Sheikh Alkanawi ya yi kuskure mai tarin yawa, kuma bai kamata a ce ya faɗi irin wa'innan kalamai a matsayinsa na wanda ake kallo na babban malami ba. Wannan dai na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka ga babban kuskuren shi, inda wasu ke magana akan cewa lallai aka yi masa gyara akan kalamansa, inda aka tabbatar mai da cewa ya sani cewa Ubangiji mai tausayi ne, kuma haka aka ci gaba da rubuta masa a shafukan sada zumunta da muhawara, inda ake ci gaba da magana akan cewa ya sani cewa Ubangiji mai tausayi ne, kuma an sake nanata masa ya sani cewa Ubangiji mai tausayi ne. Saboda haka wannan kalamai da Sheikh Alkanawi ya faɗi bai kwata-kwata bai kamace su ba, kuma bai kamata ya dangana Ubangiji da hakan ba. Shi yasa ake ganin tarin kuskuren wato Sheikh wato Nazifi Alkanawi. Shi yasa ake ganin cewa wa'innan kalamai da ya faɗi samsam ba su kamata ba, kuma ya kamata a ce wato ya roƙi Ubangiji gafara akan wa'innan kalamai nasa da ya faɗi, domin kuwa kalamai ne masu tarin kuskure. Tabbas wato an ta yaɗa wannan bidiyo a kafafen sada zumunta da muhawara, inda ake magana akan wato kuskuren da shi Sheikh Alkanawi ɗin ya faɗi ba ƙarami ba. Shi yasa ake ganin cewa ya kamata kafin ka faɗi kalma ka san menene za ka faɗa. Tuni dai ake danganta da Sheikh Alkanawi da cewa ya sani cewa Ubangiji mai tausayi ne, kuma Ubangiji shine mai dukkan komi. Saboda haka duk abin da za a danganta Ubangiji da shi, ya kamata a ce kyakkyawa ne za a danganta Ubangiji da shi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Ubangiji kuma Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kuma mu riƙa gane gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, kuma Ubangiji Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya mai kyau.